Nijar na shirin ƙwace lasisin kamfanin Orano na Faransa. A yanzu yanzun nan ne muka samu wannan labari da ɗumi-ɗumi, inda muke kawo muku shi daga AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ita ce tasha wadda take kawo muku labarai daga ƙasashen Afirka, Najeriya, Nijar, Benin, Togo da Mali, Libya da dai sauran ƙasashen Afirka da ɗumi-ɗumi. A yau ne muka samu wannan labarin cewa ƙasar Nijar ta gargaɗi Faransa a kan ta yi sauri ta kwashe kayanta a kan uranium ɗin nan. Wannan abin ya faro ne tun daga mulkin wannan dai abu ya faro ne tun daga mulkin Tandja Mamadou a shekarun baya, inda sojojin CNSP suka yi musu gargaɗi sosai, suka ce lallai lallai su kwashe kayansu su koma Faransa, tunda dai a yanzu cewa babu wata alaƙa tsakanin Faransa da Nijar ɗin. Wannan gargaɗi ne ake yi wa gwamnatin Faransa cewa to yanzu lokacin yayi, saboda dama a kwantaragin da aka yi ya yi daidai ne da 19 ga watan Yuni na wannan watan. Wannan shi ne za su kwashe kayansu, in kuma ba su yi haka ba za su ƙwace musu lasisi, inda wannan kamfani zai koma mallakin Nijar a wannan fili na Emirado a arewacin ƙasar Nijar. To dai wannan dai labari ne yana zuwa muku ne da ɗumi-ɗumi daga AMD TV Hausa, inda a yanzu yanzun nan ƙasar Nijar ta ba da sanarwa cewa tunda yarjejeniyar wa'adinta ya cika, to ta kwashe kayanta, ita kamfanin Orano ta kwashe kayanta, ta daina haƙar mata zinare. Wannan yana zuwa muku ne kai tsaye daga AMD TV Hausa. Mun gode.